Watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 5 a Gregorian kalanda 2021. Na samu damar in gabatar da wannan ɗan jawabi ne takaitacce a sakamakon wato matsala da ta taso bayan fassara da muka yi ta ƙarara dangane da wasu ayoyi waɗanda suke bayyana ni'imar aljanna da kuma ni'imar da ke tattare da matan aljanna, a irin su urban atraba, yadda muka fito da ma'anar ƙarara ba tare da mun sakaye komai ba. Irin su wakawa'iba atraba, muka fito da ma'anar ƙarara da Hausa tantagarya ba tare da mun sakaye komai ba. Irin suka annahunna al-yaqut wal marjan, muka fito da ma'anar ta ƙarara ba tare da mun sakaye komai ba. Irin suka amsalin lu'lu'il maknun, muka fito da ma'anar ta ƙarara ba tare da mun sakaye komai ba. Irin su hurun maqsuratun fil khiyam, mun fito da ma'anar ta ƙarara ba tare da mun sakaye komai ba. To a wannan ya faru sakamakon shauƙi na abin da muke hangowa cikin ayoyin da ma'anoninsu na ni'imar aljanna da kuma ni'imar matan da Allah ya tanadar wa muminai a cikin aljanna. Sannan muka yi bayani dangane da daɗin da Allah ya tattalar wa bawa a can, sannan kuma da irin yadda wasu suka biye wa wato ƙazaman mata mazinata fasikai a wannan duniya, wanda mu'amala da su zai iya haramta musu samun mu'amala da matan aljanna. To wannan shine abin da ya faru, wanda muka fito da wasu bayanai wanda suka bayyana ƙarar ba mu saka yi komai ba, har ma muka ambaci wasu siffofi na zahiri wanda ake faɗin su dangane da mata, cewa su matan aljanna suna da na musamman ba irin na nan duniya ba. To gaskiyar magana, maganganu sun taso a kafafen yada zumunta a waɗanda suka yi ta faruwa, wanda waɗannan maganganu wasu akan turba suke, wasu kuma ba akan turba suke ba. To da farko dai muna gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya mana zuciyar da za mu iya jin magana, mu kuma ɗauki ina muka yi daidai, ina muka yi kuskure. Inda muka yi daidai mai addu'a Allah ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure mai addu'a Allah ya yafe mana. Da ke Allah ya sa ba mu kaɗai muke rayuwa ba, muna rayuwa tare da manyan mutane, muna kuma rayuwa tare da malamai, muna rayuwa tare da dattawa. Ba tare da na kama suna ba, akwai manya-manyan malamanmu na musulunci na wannan ƙasa, ba wai nan jihar Gombe kawai ba, wanda wasu sun kira ni kai tsaye, mun yi magana da su, sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma kuskuren abubuwan da muka bayyana. Wasu kuma sun kira waɗanda suka san suna iya faɗa mana muji, kuma sun nuna musu wannan abubuwa da muka fito da su ƙarara lalle haka suke, amma wannan kuskure ne a zo a bayyana su a haka, saboda kada al'umma ta ɗauki cewa da'awar musulunci akwai bayyana al'amura ire-iren waɗannan. To ina mai sanarwa duk mai sauraro na a da da yanzu da cewa waɗannan fassarori da muka yi na ƙarara da fito da wasu sassa na magana akan matan aljanna yadda muka bayyana shi ƙarara, wannan kuskure ne, kuma mun ɗauki wannan kuskuren. Ni da nake magana, sunana Adam Muhammad Albani, chief imam na masallacin Juma'a na Miyatti da ke garin Gombe. Na ɗauki wannan kuskure kuma na janye shi da izinin Allah. Balma shi wannan bidiyon, kamar yadda da na ce kar a yi min editing, yanzu na ce ma a goge shi ga baki ɗaya, bana buƙatar sa akan face ɗina. To muna gode wa Allah, Allah ya ba mu ikon ci gaba da gyara kusakuranmu. Ba abun kunya ba ne kuma ba abun kashi ba ne ka yi abu wanda watakila al'umma suka ɗauke shi da manufa mummuna, ka zo ka gyara shi don kar ka bar mutane cikin ɓata da kuma mummunar fahimta. An samu da yawa daga cikin magabata, cikinsu haddasa habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi wasu maganganu kuma aka nabbahar da su suka gyara. Nan kurkusa ga Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus.
Umar yakan yi hukunci, Sayyidina Ali ya zo ya masa gyara, kuma Sayyidina Ali abin nan Sayyidina Umar ya karɓi wannan gyara, har ma yana faɗin wata magana yana cewa la abqanillahu fi baladin lasta biha ya Abal Hasan, kar Allah ya zaunar da ni a garin da babu kai ya baban Hasan. Ma'ana garin da zan zauna babu irin ka wanda zan yi abu su ga wannan abun bai dace ba, su ce min bai dace ba, in gane na gyara. Duk garin da ba zan samu irin wannan a garin ba, to kar Allah ya zaunar da ni a wannan garin. In daraja je mutum yake ji da ita da kima da martaba, bai kai sahabban Annabi Muhammadu ba, amma ana musu gyara suna ɗauka. Don haka mun ɗauki wannan gyara zuciya ɗaya 100%, kuma dama ba a san mu da irin waɗannan maganganun ba, masha Allahu tabarakallah. To kuma ba za a sake jin su ba insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika abin da muka faɗa, kada ya zama iya bakinmu bai je zuci ba. Abu na biyu, Imamu Maliku, Imamu Darul Hijira, la yuftahu wa Malikun fil Madina. Wani daga cikin magabata ya rawaito cewa Imamu Malik an masa fatawa dangane da tsatsefe yatsun hannu a lokacin alwala ko yatsun kafa a lokacin alwala. Sai ya ce wannan ba wani abu ne da za a damu mutane cewa sai sun aikata, ma'ana baya daga cikin sunna. Akwai wani ɗalibinsa ana ce masa Ibnu Wahab. Bayan da aka watse jama'a suka tattafi, sai ya matso kusa da Imam Malik, sai ya ce masa, ya Malik, ya Imam, ni ko ina da hadisi da ya nuna sunnancin wannan. Sai ya ce karanto min hadisin. Da ya karanto, Imam Maliku sai ya ji ya san mazajen hadisin, don haka hadisin ya inganta. Sannan kuma matanin hadisin sai ya ji ya yi daidai dogaro da yadda isnadin hadisin ya zo cewa ya inganta. Ibn Wahab ya ce abin da ya ban mamaki, ya ce sai ga hiyan mata ya an dawo makaranta, sai ga Imamu Malik yana cewa jama'a, fatawar da muka ba ku ɗazu cewa kar a tsefe yatsun hannu a lokacin alwala, to mun samu ruwaya ingantacciya da ta nuna ana yi, don haka Maliku ya yi kuskure ɗazu, yanzu ya gyara, don haka a ci gaba da yi. Allah ya ji kan Imamu Maliku, Allah ya masa rahama ya gafarta mishi. Wannan shine tafarkin magabata. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa rahama, akwai hadisi ingantacce, babu mau'izatul rajuli ibnatahu li hali zawjiha, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito da wasu malamai. Lokacin da manzon Allah matansa suka fusata shi, ya ainihin wato fusata, ya koma turaka, ya ƙi dawowa tsawon wata guda. Sayyidina Umar ya ji ya same shi a cikin wannan turaka. Daga cikin maganganun da Sayyidina Umar ya yi wa manzon Allah, yana ƙoƙarin lallashin manzon Allah, yana ce masa, ka duba ka ga Farisawa da Rumawa kafirai ne, ba sa bauta wa Allah, amma ka duba yalwar da Allah ya musu ta arziki. Manzo Allah, me yasa ba za ka yi wa al'ummarka addu'a su ma Allah ya yalwata musu ba? Sayyidina Umar yana rufe bakinsa, manzon Allah ya fusata, da yana kashin gide. Marawaitan hadisin ya ce sai manzon Allah ya zauna, ya daka wa Umar tsawa, ya ce ashe haka kake ya Umar? Kai kana kallon waɗancan mutanen banza waɗanda ba mutanen arziki ba, don Allah ya wadata su, ba sa bauta wa Allah, menene zai kai hankalinka zuwa gare su? Manzan Allah ya fusata a take a gurin Umar, sai ya ce, ya Rasulullahi, na yi kuskure, a yi mun afuwa, a yafe mun, ka miƙa mun, Allah ya gafarta mun. Sannan manzan Allah ya sassauto, ya sauko daga wannan. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa manzan Allah ya ce, afallahu anka lima azinta lahum. Allah ya maka afuwa, don me yasa kai musu izini? An taɓa yin afuwa wa mutum bai yi ba daidai ba? Malamai suka ce wannan yana nuna cewa hatta annabawa a cikin abin da ya shafi mu'amalarsu ta yau da gobe suna iya kuskurewa. A cikin harkar da'awa da isar da saƙon Allah ne kaɗai ba sa kuskure kuma ba sa yin laifi. La ya'suna Allah, ba sa saɓawa Allah a wannan gurin. Saboda haka wannan ya tabbata kamar yadda malamai suka yi bayani. To dogaro da wannan, muna bayyana wa jama'a a shirye muke, ko yau ko gobe wani ya ji wani abu wanda yake kuskure ne a cikin da'awarmu da kiranmu zuwa ga Allah da muke yi wa kanmu da al'umma, da ya ƙoƙari ya tunatar da mu, kuma za mu nabbahu kuma za mu karɓa da izinin Allah. Sannan kuma daga ƙarshe ina mai tabbatarwa da al'umma, musamman waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce domin Ba da kariya wa abin da na faɗa, da kar su ji wannan a matsayin sace gwiwa. Wallahi ko misƙali zarratin, muna tare da ku cikin addini da mu'amala da rayuwa, kuma muna ƙaunar ku saboda Allah kamar yadda kuke ƙaunar mu. Allah ya saka muku da alkhairi da difa'i da kuke wa sunna da malaman sunna. Sannan wanda duk ya zage ni ko ya faɗi wata mummunar magana a kaina sakamakon wannan magana, Allah kada ya tada ni da shi gobe kiyama yana mana hisabi. Na yafe wa kowa, ni ma so nake Allah ya yafe mu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Muna godiya ga malamanmu da suka nabbahar da mu. Allah ya zaunar da mu tare da su, ya kuma ci gaba da ba su haƙuri da zama da mu, da kuma yi mana nusarwa idan suka ji mun yi kuskure. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya mana albarka duniya da lahira. Wannan bidiyo na ba da umarnin kamar yadda na ce kar a yi editing wancan, to wannan ma kar a yi editing ɗinsa, a sake shi kowa ya ji matsayata dangane da waɗannan maganganu. Ba na tare da su, na janye wannan fassara ta ƙarara. Za mu ci gaba da sakaye ire-iren waɗannan ma'anoni kamar yadda magabata suke sakaye su, ba sa fito da su ƙarara. Allah ya yafe mana kusakuranmu da mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.